Ki rinka kula da imaninki da ƙaruwar shi, dan sai ana sara ana dubin bakin gatari. Kwana ɗaya biyu ki zauna ki auna kanki, da jiya da yau, yaya imanin ki? A jiya imaninki misali, a babin misali, yana 75, to a yau ba ƙaruwa yayi ko 60 aka koma? An fahimta? Dole sai ana auna. Duk wani daga cikinmu yana kashe auna wannan imanin ka ƙaruwa yake nan gai ko ragewa. Idan kaga ka ci baya, to sai ka tsaya ka rasu, ka bincika menene dalilin komawa bayan. Abokan banza ne na haɗu da su, to sai ka rabu da su. Waɗansu zunubai kake aikatawa, sai ka rabu da su. A'a, cikin farillai ne kake wasa, ka fara sakaci wajen salloli, to sai ka ƙoƙari ka gyara. A'a, da kana karatun Qur'ani, kana azumin Asabar, kana azumin Litinin da Alhamis, kana azumin kwana 3 a cikin kowane wata, kana qiyamul layli, sai kaga ka bar waɗannan, to imanin ka zai kasa. Saboda imani yana karuwa da me? Yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa ne da ayyukan alheri, yana ragewa da sabon Allah. Shi yasa idan kana so ka zama mutumin kirki a wajen Allah, abu na farko da za ka kula da shi shine farillai. Shi yasa hadisin Bukhari, wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, hadithul Qudsi, Allah yake cewa babu abin da bawa na zai samu kusanci da shi zuwa gare ni kamar ya aikata abin da na farillanta mai: sallah, azumi, yi mai iyaye biyayya da sauransu. Mun fahimta? Sannan bayan wannan, in kana son ka kai mataki maɗaukaki a wajen Allah, ka zamanto wali da duk abin da ka nema Allah zai baka. Allah zai hana ka kallon haram, ya hana ka sauraron haram, ya hana ka taɓa haram, ya hana ka zuwa wajen haram. To yanzu sai ka dage a wajen nafilfiloli. Da haka ki binciki kanki a matsayinki na budurwa mai ƙarfi, kina ƙiyamun laili ko baki? Sannan azumi na nafila kina yi ko baki? Sadaka, idan kika samu kuɗi, ko daman kina aiki, ko kina ɗan kasuwanci, shin kina sadaka? Kina taimaka ma iyayenki? Kina taimaka ma gajiyayyu da abin da ya kama da waɗannan? Na filfiloli a yawaita aikata su. Karatun Qur'ani, idan kika ga rana za ta fito ta faɗi ba ki karanta Qur'ani ba, kina cikin babban hasara. Sai ki ƙoƙari ki tuba, sai ki gyara, ki rinka karanta Qur'ani. Ya kamata duk musulmi a same shi in rana ta kullo kahin ta faɗi ta gobe ta fito kuma, ya kamata a same kana karanta Qur'ani.